Saboda soyayyar da muke da maman Amir, ko da muke saurayi da budurwa, wallahi tallahi ba ma yi. Wallahi ba ma yi. Yanzu ne muke yin soyayya da ita. Ba ta ɓata min rai. Mar'atu Saliha.
Ka yi haƙuri.
Na ga kamar an dake ta a fuska. Inda suka mata wanka su ce kamar an sha an kama wuyanta an shaƙe ta. A inda labari ya zo mana, a keke napep aka jefo ta. Masu kwacen waya. Yanzu ni so nake yin aiki tuƙuru, Allah ya sa na aljanna mu ci gaba da aure ni da ita. Don wallahi ba mu gama rayuwa. An gama rayuwa da ita. Ni ne mai gidan Nurse Hadiza Musa, wanda ta rasu ranar Saturday ɗin nan da ya wuce. Ranar Saturday da safe, kamar yadda muka saba kullum, saboda ni ina aiki a Abuja. Of recent na samu wani aiki na koma Abuja ina aiki. So kullum da safe mukan yi waya. Sai can wurin ƙarfe 3 zuwa 4 haka, sai ta kira ni, sai na ji iska. Ina za ki? Sai ta ce mun salon. Sai na ce salon yanzu? Sai ta ce mun eh. Sannan zan je wurin Malam Ali mai Islamic chemist. Maganan ƙafan nan tawa. Na ce to, ke ni ai na sha miki maganan wannan abun tuntuni, tun ina nan na ɗauke ki na kai ki ma Malam Ali baya nan. Amma na yi na yi kin ƙi zuwa, ya zan yi da ke? To no problem, Allah ya tsare sai kin dawo. Sai ta ce min amin, amma za ka turo kuɗi. Sai na ce kuɗin mene? Kuɗin salon. Nawa? 10,000. Sai na ce wannan salon ɗin mai tsada ne. Wannan salon ɗin naki mai tsada ne, kuma ta san bani da kuɗi a lokacin. Confirm ta san ban da kuɗi. Amma ina expecting kuɗi zai zo mun, kuma na gaya mata. Saba. Ta tafi wurin salon, tana salon. Ni kuma a Abuja ina ɗakin abokina muna zaune. Sai na mata transfer 10,000. Sai ta kira ni a salon. Hello, na ga kuɗi. Amma ba na jin ka, zan kira ka. Sai na ce to. Shikenan, an gama salon ta kira ni. Na ga kuɗi ne, na ce mata iyi. Me kika tambaya? Kuɗin salon. Ga ya nan. To canjin fa? Na ce ki huta. Kin san nawa naki ne, naki namu ne, ki huta da shi. Shikenan, ta tashi ta tafi, ta ce min ta tafi Islamic chemist. Na ce to shikenan, ba matsala. Tana Islamic chemist muka dinga waya, waya dai dinga cutting. Ce mata ya kike cutting mun waya? Ni fa na kira ki fa. Sai ta ce min wallahi cutting ni nake cutting. Na ce a'a. Haka muka dinga mi waya, muna struggling muna waya da ita. So sai islamiyan yaran mu sai suka kira ni. Da suka kira ni suke ce mun wai ya aka har yanzu ban biya kuɗin makaranta ba? Sai na ce ah, wife ɗina ta zo ta biya mana. Sai na kira ta, sai ta ce mun mun biya mana. Sai ta turo min evidence ɗin receipt ɗin
Payment.
Payment ɗin na banki. Sai na ma principal ɗin forwarding. Sai na ce an ba mu written receipt, amma wife ɗina ba ta nan, ta dawo gida za ta turo mu. Sai na ce mata in kin dawo gida sai ki turo min. Sai ta ce no problem. Shikenan, wurin ƙarfe 6:13 ta turo min wannan abu, evidences ɗin na banki. Na bar gidan abokina wurin ƙarfe 7 na fara kiran wayarta. Switch off, switch off, switch off. Ba labari. Na ɗauka caji ne, kuma na san tana da power bank, ban dai damu ba. Nan dai ina dai cin abinci ranar, na ji dai sai dai a hankali dai na dinga struggling. Bacci muka tashi, na kira da asuba the same thing. Sai na kira ƙanina. Sai ni dama muna da akwai zai mun aiki a nan gida. Sai na ce mai wai me yake faruwa, ya zo gidan nan ya duba mun maman Amir. Sai ya ce mun ai ga abin da yake faruwa ba, wai bata kwana a gida ba, bata kwana a gida ba. Eh. So ni na san last destination ɗinta.
Wurin Malam Ali. Na dinga kiran wayan Malam Ali baya zuwa. Su ma suka tashi suka kama hanya. Malam Ali wayar shi ta zo ta shiga. Na gaya mai ga halin da ake ciki. Na tura mai hotonta. Saboda sista na nima na kira suka turo min number sa, na tura mai hotonta. Da na tura mai ya duba can sai ya ƙara kira na. Su ma ƙanina suka kira ni suka ce ai an ce an yi accident amma an kai ta wani asibiti Ƙauren Wali. Na ce to tunda na ji Ƙauren Wali ne na san clinic ne, na san abin nan, amma zuciya na yake gaya mun to waya me yasa ba a kira ni ba. So sai Malam Ali ya ce mun ai an samu accident, tana Ƙauren Wali an ce kaza amma waye kusa da ni. So tun daga nan mood ɗina ya canza. Ba na gane me Malam Ali yake gaya mun. Duk wanda na kira, na kira yayansu da ke Jigawa, na kira babanmu, kowa kiran shi nake. Friend ɗina da muke tare, roommates ɗina da muke tare shi ma nan dai gaba ɗaya ba san abin da yake damuna ba har labari ya dawo mun. Na rasa maman. Har yanzu ba a tura min receipt. Ba a tura min receipt. Ina son maman Amir, ba zan iya rabuwa da ita ba har abada. Ko yanzu da ta rasu kullum sai na je kabarin ta na mata addu'a. Saboda soyayyar da muke da maman Amir ko da muke saurayi da budurwa wallahi tallahi ba ma yi. Wallahi ba ma yi. Yanzu ne muke yin soyayya da ita. Muna da yaranmu guda uku. Muna rufa ma kanmu asiri. Ba ta ɓata min rai. Mar'atu Saliha. Tana taimakon mutane. In za mu kwana nan Hajiya ba zan iya gaya miki alkhairan maman Amir ba. Ina addu'a Allah ya sa ta aljanna.
Amin.
Allah ya sa ta aljanna. Wanda kawai zan iya yi kenan. Na zo ni ban ga kowa a gidan nan ba. Amma an ce mu mutane sun cika gidan nan. Kamar yadda na saba na mata sallama na ce mata na dawo. Sai dai kawai aka samu hannuna akan gawanta.
Ka yi haƙuri. Kai. Ka yi haƙuri.
Na ga kamar an dake ta a fuska. Inda suka mata wanka su ce kamar an kama wuyanta an shaƙe. A inda labari ya zo mana a keke napep aka jefo ta. Masu kwacen waya. Kuma na tabbatar da haka tunda wayarta baya zuwa. Post ɗinta su ATM ɗinta duk ba mu gani ba. Amma a haka mun communicating an gaya mana babu wani transaction da aka yi a cikin account ɗinta. Amma wayarta nowhere to be found. Tare muke yawo. Kullum tare muke yawo. Hidima ta zan ce zo mu je raka ni. Wallahi ko majalisar mu zan je da muke zama zan je da ita in ce jira ni in gansu minti ɗaya. Tana cikin mota tana jira na in gansu in zo mu tafi. Kuma mutane sun tabbatar da ina gari ni zan kai ta wurin nan. Saboda ba zan taɓa mantawa ba tana DLC a ABU. Next year za ta gama me.
Haka aka ce.
Me za ta gama DLC. Ta yi public health. Ta ce mun ba kuɗin registration ɗin da na ce duk inda kuɗi yake ta je ta ci bashi za mu biya. Akwai lokacin da ta kama hanya idan ba zan kai ta exam ba sai na kai ta kwangila na aje ta. Ta hau keke napep sannan zan tafi. Ba ta taɓa sani ba sai rana ɗaya da ta hau keke napep ɗin ta tafi. A daidai wurin zango na tare keke napep ɗin na ce ta sauko sai da na kai ta exam ɗin nan ta gama exam na fito da ita muka taho. Me ya faru? Na ce mata kawai haka kurin ban yadda ba. To a gaskiya wanda suka min wannan abun Allah ya isa. Wallahi ba zan yafe ba. In Allah ya da Allah sai ya tozarta su duniya da lahira. Dan bana musu fatan shirya. Gaskiya bana musu fatan shirya. Sun raba ni da masoyiyata. Kuma wallahi ba zan daina santa ba. Har abada ina santa, ina kan santa. Yanzu ni so nake yin aiki tuƙuru Allah ya sa na aljanna mu ci gaba da aure ni da ita. Don wallahi ba mu gama rayuwa. An gama rayuwa da ita.
Daddy, mun ji ka shiru. Yaushe za ka dawo? Ga amarya Umama. Ga yaya. Ga antene.